Gushe, babu ita. Ka yi taimama don matsalar ruwa, sai an ka samu ruwa, shikenan babu taimama, shikenan ta lalace. Ko baka zagaya ba, ko baka yi fitsari, baka yi kashi, baka yi iska ba, baka yi komi ba, taimama ta lalace. Ka yi taimama ne don matsalar rashin lafiya, baka to yanzu ka warke, shikenan an kare, taimama ta lalace. Ka yi taimama ne saboda sai to yanzu 12 rana ta yi, rana ta fito ba sanyi, kai ma zafi kake ji, shikenan taimama ta lalace. Wannan shine ƙari. Duk abin da ke walwale ke lalata alwala yana lalata taimama. Ƙari, uzurin da ya sa ka yi taimama da ya gushe, taimamar ka ta gushe, babu ita. Mun gane abin sosai? Allah maɗaukin sarki ya san mu dace. Abu na ƙarshe da za mu tsaya gare shi, siffar taimama. Yaya ake yin taimamar? Malamai sun ƙari junan su sani dangane da siffar taimama, su yi maganganu guda biyu. Abu na farko daga ciki shine mai taimama ya samu wuri mai tsalki. Abinda a wuri mai tsalki shine abin nan huskar ƙasa, ko wani irin nau'in ƙasa ne, turɗa ce, tsakuwa ce, laka ce, dutsi ne, abin nan ƙanƙara ce, kawai shi as-sa'id ɗinka shi ne sa'id ɗin. In kana inda yake yashi ne, nan za ka yi taimama. In inda kuke laka ne, nan za ka yi taimama. In inda kuke kan mountain ne garinku yake, bisa wannan tsauni nan ake taimama. In inda kuke gari ne ko ƙasa da yake akwai snow gaba ɗaya ko ina da itacenku da haku komi, ƙanƙara ce baje ita, bisa ƙanƙarar za ka aza hannunka ka yi taimama. Ba wai dole sai yashi ɗaya ba ko kuma sai turɗa. Shi ne inda kuke unguwarku ko garinku duk tsakuwa ce, shi kenan bisa tsakuwar nan ake aza hannu a yi taimama. Mun gane abin sosai? Wannan shine as-sa'id. To siffar taimamar shine mutum ya yi taimamar, lokacin da mutum zai yi taimama, siffa ta farko kenan, sai mutum ya yi bismillah ko kuma mutum ya aza tafunan hannuwa ne guda biyu. In akwai zobe a hannun mutum wanda bai motsawa, ba iya yin gaba da shi a shafi baya, ba iya yin baya da shi a shafi gaba, ma'ana bai motsi, to sai ka cire shi za ka yi taimama. Dabara ta rage gare ka, sai ka cire shi. Malamai sun ka ce saboda turɗa ba ta shiga ƙarƙashin mai zobe, ba kamar ruwa ba ne. To in ka cire, sai ka aza tafunan hannuwanka guda biyu na dama da hagu. In ka ɗauko sai ka kakkaɓa. In ka kakkaɓa sai ka shafi hannunka, ka ɗauki tafin hannun hagu ka aza a kan tafin hannun dama, sai ka ja, ka tafi da shi, ka tafi da shi, ka tafi da shi, sai ka kawo ga gwiwa hannu, sai ka shigo, sai ka sake ɗauka, ka shigo, ka shigo, sai ka kawo ga yatsu, sai ka fita. In ka fita sai ka tsatsefe yatsun sakankaninsu da samansu da aka yi fa, ka matsa zoben ka gaba, ka shafi nan, ka matso shi nan, ka shafi nan, ka ɗauki na daman ka aza bisa, ka ɗauki cikin tafin dama ka aza a bayyanan tafin hagu, shi ma a kan yatsun ka ja, ka shafa, sai ka kawo ga gwiwa, sai ka shigo, sai ka sake fita ga yatsu, sai ka tsatsefi yatsu tsakankaninsu da samansu da akaifa. Sannan sai ka sake aza hannu ga ƙasa na biyu. In ka ɗauko sai ka kakkaɓa. In ka kakkaɓa sai ka shafi fuskarka gaba ɗaya, faɗin huska ko ina, duk inda ka san kana wanki wajen alwala, to za ka shafi wurin duka tsakankani ko ina za ka shafa. Siffa ta farko kenan. Siffa ta biyu shine in mutum ya aza hannu nai ya ɗauko makin kakkaɓawa, sai ka mai da su haka, sai ka busa. Abubuwan da sun kalake na 'yan hakukuwa ko wasu 'yan manya-manyan ƙwarorin ƙasa sai su tashi. To da sun tashi sai ka ɗauki cikin tafin hannunka na hagu, sai ka aza a abin nan bayyanan tafin hannunka na dama, sai ka ja, kana kawo wuya hannu, ba ka wucewa zuwa zira'in hannu, sai ka shigo kawai iyakakka tafin, sai ka shigo ka tsatsefe. Ka sake ɗaukan cikin tafin hannun dama ka aza a bayan tafin hannun hagu, ka shafa, kana kawo a ƙarshen tafin hannu, wuyan hannu, sai ka shiga ciki, ba za ka kai ga zira'i ba, ka shashafa ciki da waje, ka cuɗanya. Makin ka sake aza hannunka ga ƙasa na biyu, baka azawa. Hakan ga da ka yi, sai ka shafi fuskarka ko ina, shikenan ka ƙara taimama. Mun gane abin sosai? Wannan shine siffar taimama guda biyu. Wannan siffa ta biyu cewa ba a aza hannu ga ƙasa a aza na biyu domin huska ko domin hannu, kuma ba a shafa har zuwa zira'in hannu, to ita ce siffa mafi inganci.
Ita ce ingantacciyar siffar taimama, ba abin da muka saba da shi ba a mazhaban mu ta Malikiya. Za mu cimma hadisi jibi insha Allah, hadisin da ifi ne, bai inganta ba, marfu'an babu shi, da ifin hadisi ne. Za mu cimma jibi a cikin Bulugul Maram, wanda shine jumhur suka kafa hujja akan shi cewa ga yadda ake yi, ayi kaza, ayi kaza da sauransu. Hadisin da ya inganta na siffar taimama hadisai ne ka ce ɗaya ko ka ce guda biyu, su ɗaya suka inganta. Su ko da Annabi ya koya yadda ake siffar taimama, bai shafi zira'in hannu ba, sannan bai aza hannu ne ga ƙasa karo na biyu ba, guda kawai yayi, ya tsaya ga wuyan hannu kuma ya shafi huskar shi. Kana da zaɓi, ko ka fara shafan hannuwa sannan ka shafi huska, ko ka fara shafan huska sannan ka shafi hannu, wanda duka yayi. A Kur'ani kamar da muka karanta ɗazu a Ali Imrana, a Ma'ida da Nisa'i, Allah maɗaukin sarki ya gabatar da mai huska sannan hannu. In ka zo a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam za ka samu riwaya, wannan riwaya sai Annabi ya gabatar da huska akan hannu, wani lafazin sai ya gabatar da hannu akan huska. To daman sunna shi ita ke bayani abin da Qur'ani ya zo da shi. Mun karanta a cikin Umda ma in muku manta ba, ana wannan ko ka fara shafan huska ko kuma ka gabatar da hannuwanka, ka jinkirta abin da ka jinkirta akai. Wannan shine siffar taimama, daga huska sai hannu, ba a zuwa ko ina ban da su. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Yadda ake addu'a in an ƙare alwala, haka nan ake addu'a in an ƙare taimama. Allahumma ja'alni min at-tawwabin har zuwa ƙarshe. Haka ma wankan tsalki, duk inda kai irin wannan wankan janaba ko taimama, irin addu'an nan da kake in ka ƙare alwala za ka yi irin ta. Allah ya datar da mu. To wayannan su ne abubuwan da ya kamata mu sani a dunkule.